Ɗan ƙasa.
Mai girma ɗan ƙasa, mun ji labarin wata ƙungiya mai suna 13-13. Shin meye manufar wannan ƙungiya?
Ta yawwa, to na san za a zo nan gurin, na san za a zo gurin, saboda ƙungiya ce wacce yanzu ta hargitsa kowa da kowa, duk Najeriya labarinta ya isa gidan kowa. To ba ƙungiya ba ce, movement ne. Abinda ake magana movement shine haɗaka, haɗaka ta mutane masu basira waɗanda suke in ba ka yi ba ni guri. Wayannan mutane wato da suka haɗu suka yi wannan haɗaka ta 13-13, mutane ne waɗanda suke dukkansu babu wanda bai kafa sunansa ya ɗaukaka, ya samu alkhairi, ya zama yana da jama'a, yana da masoya miliyoyi ba. Su suka haɗu suka zama wato suka kafa wannan 13-13. Ita wannan ƙungiya, ko kuma in ce ita wannan haɗaka da kuke ji kuke gani ta 13-13, manufofinta manufofi ne idan ka tsaya ka nutsu ka saurare su za ka gano cewa manufofi ne da dukkanin wata maslaha ta ƙasar nan za a iya samu ta sanadin wayannan 13-13. Dalili shine ni da na ji manufofin sai na ji cewa I fall in love da 13-13. Saboda a ce wasu mutane ne masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma, masu kishi, suna ta ganin ana ta yin abubuwa, ana ta yin alƙawarurruka ba a cikawa, ana ta yin wane ne ga sunan daban-daban daban-daban. To su ne suka ce kai ba zai yiwu ba, tunda Allah ya ɗora mana nauyi ya ba mu ɗaukaka, bai ba mu ɗaukaka don ta tafi haka ba, ya ba mu ɗaukaka domin mu ma mu ba da tamu gudunmowa a ƙasar nan ta haɗin kai. Yaya za a yi ƙasar nan kan ƙasar nan ya haɗu? Yaya za a yi siyasar ƙasar nan ta tafi cikin wato mutunci da mutuntawa tsakanin talaka da mai mulki? Yaya za a yi talaka ya amfana da roman demokaradiyya da ya kamata a ce ya samu? Yaya za a yi ƙasa ta samu wa'annan abubuwa? Wa'annan mutane suka ce to ba zai yiwu mu koma muna kallo ko kuma muna da dama da za mu iya fitowa mu tallata wato gwamnati ko kuma manufofi na gwamnati idan har da gaske take yi za ta yi wa talakawa, mu kuma mu ba da gudunmuwa domin me? Domin a yi wa kuma mu sa ido, mu sa ido mu tabbatar da abin da aka yi alkawari na talakawa an riga an cika musu ko kuma an yi su. Wannan ɗaya kenan daga cikin manyan manufofi na kafa wannan haɗaka ta 13-13. Kun ga dai 13-13 akwai mawaka a ciki, 13-13 akwai jarumai, 13-13 akwai masu kuru. Kai a 13-13 da kuke ji kuke gani akwai masu masters, akwai masu digiri, akwai wayanda za su iya kawo maka hadda alkur'ani a cikin. Sanin kanku ne, kamar yadda na sha faɗa, sanin kanku ne babu wata wato gada tsakanin shugabanni da kuma masana'antarmu. Babu gada mai kyau kyakkyawa tsakanin shugabanni da talakawa. Gada shine idan ruwa rijiya ta bayar to gugan ma ya bayar. Saboda haka wayannan mutane mutane ne da suka ce za mu sa idanu mu tabbatar cewa duk abin da talaka zai amfana da shi mun ba da shawarwari, mun ba da tamu gudunmawa a wajen faɗakar da mutane, a wajen yawo loko da saƙo-saƙo, mu tara mutane mu musu bayani akan manufofi na wanda yake son ya yi gwamnati ko wani abu da sauransu. Shi kuma ga abin da ya ce zai yi, ga abin da su ɗauko takarda gata, tunda a rubuce za a yi abin, su ɗauko takarda su nuna su ce ga rubutu ga kuma yarjejeniyar da aka yi, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kuma in aka zaɓe shi sai sun sa idanu, duk abin da ya faɗa sai fa ya yi. Domin daga ganin waɗannan mutane kai ka san mutane ne da ba za ka gaya musu ba wani kur da kurkurkur ko kwana-kwana ko kuma wani jirwaye da kamar wanka da za ka yi musu. Muje ke.
Shin ɗan ƙasa, mutane suna ganin kamar don siyasa aka kafa ta, shin haka ne ko kuma a'a?
Oho, kaji ku. To yanzu mulkin me ake yi ne? Ku ce mun demokaradiyya. Mulkin demokaradiyya ake yi a ƙasar nan. Saboda haka abin da muke so da ku ku gane, shi mutum daga nesa ba za ka gane manufofinsa ba. Mutum daga nesa ba za ka yi mai hukunci. Amma ka janyo mutum kusa da kai, Idan ka janyo shi sai ka gano manufofinsa yana kusa da kai, sai ka gano ina ya nufa yana kusa da kai. Wannan shine hikima, kuma ko me ka je ka faɗa a kansa an san ka janyo shi kusa da kai za a yadda. Wannan shine gaskiya. Abin da yake faruwa, ba a kafa tatin tatin don siyasa ba, amma ba za ta ƙi yin aiki da 'yan siyasa, domin mulkin siyasa ake yi. Tunda ko mulkin siyasa ake yi, yaya za su yi su faɗakar da 'yan siyasa ko kuma su tsaya su jajirce akan wani garaɓasa ko wani kaso da talakawa za su amfana, ya za su yi su karɓi wannan abu in ba su yi mu'amala da 'yan siyasa? Saboda haka burin tatin tatin, kamar yadda na gaya muku, ba a jihu ba ne. Najeriyar ita ce yanzu take da buƙatar duk wani mai basira da duk wani mai fikira da duk wani wanda Allah ya hore yake da hazaƙa da ƙwazo, to ya tashi tsaye. Dama abin Ubangiji da kansa ya ce tashi in taimaki. Ba za ka zauna kana da rawar da za ka taka ka ce sai abin da shugaba ya ce ko kuma sai abin da ya yi, bayan kai kana da gudunmawar da za ka iya ba wannan shugaba. Ba mamaki shawararka za ta iya zama maslaha ga al'umma, ba mamaki faɗakarwarka za ta iya zama sulhu ga al'umma. Saboda haka wannan tatin tatin da kuke gani, duk ta inda ka shigo wannan tatin tatin, to na tabbatar muku za ta amfani al'umma. Ba don komai ba, saboda mutane ne waɗanda za su yi mu'amala da 'yan siyasa. Yau ɗan takara ne kai, ko na shugaban ƙasa, ko na gwamna, ko na sanata, ko na ɗan majalisa, ko na ciyaman, yau tatin tatin za su zauna da kai. Za mu tallata ka da duk abin da ka san gudunmuwanmu za mu baka, za mu tallata haka kai ga kujerar da kake so. Amma me za ka yi wa al'umma? Me za ka yi wa jiharka? Me za ka yi wa ƙasarka? Me za ka yi wa lokal government ɗinka? Sannan me za ka yi wa masana'antarmu? Yayin da aka yi wannan, za a zauna a yi abin nan a rubuce a tsare da lauyoyi manya-manya shirga-shirga, wanda ko Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi shari'a da su sai sun buga ta da ƙasa. Za a zauna a yi wannan abu. Su kuma wannan mutane za su shiga loko da saƙo, za su tashi hani'a su baka goyon bayan da duk kake da buƙata, masoyansu da mabiyansu su ba su wato dama akan su tallata ka. A tallata ka ka kai ga abin da suke so kawai. Duk abin da ka san kayi alkawari za ka yi, in ilimi ka ce za ka yi wa al'ummarka, to sai sun tsaya sun tabbatar kayi wannan ilimin. Idan ruwan sha ne, sai sun tabbatar kayi wannan, saboda takarda na hannunsu kuma suna sane da alkawarin da a ce wai akwai wa'yansu mutane, kowane ɗaya daga cikinsu yau in ya tafiyarsa shi kaɗai zai samu duk abin da kake tunani zai samu, duk irin kuɗin da kake tunani zai samu, zai samu. In ya ga dama sai ya tafiyarsa shi kaɗai, ya je ya mu'amalarsa da 'yan siyasarsa, ya samu kuɗaɗensa, ba ruwansa. To amma sai suka ce ba zai yiwu ba, duk abin da muke nema Allah ya ba mu, ba wayanmu ba ne, ba wane ne ba, mu ma ya kamata yanzu jama'a mu yi abin da za mu yi su amfane mu, saboda dukkansu an san dama masu yi ne, babu ɗaya bayan ɗaya wanda ba al'umma ba sa ƙaruwa da su, masana'antarsu tana ƙaruwa da su ta ko'ina. Mu je zuwa yau. Ke
Ɗan ƙasa, su waye suka haɗa wannan ƙungiya ta 13-13?
Wasu haziƙaƙƙun mutane ne masu fasaha, masu fikira, masu ƙwaƙwalwa, masu brain. Rarara, Ala, Ali Jita, Baban Chinedu, Yakubu Muhammad, Nura M Inuwa, Kamalu Koko, El Ma'az, Mai Shadda, Umar M Sharif, Fati Nijar, Aisha Humaira. Ko ka ce wai akwai wasa a nan gurin, wai akwai rashin ji a nan gurin, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Su ne suka haɗu suka ƙirƙiri tatin tatin. Kuma kamar yadda nake gaya muku, kada ku dinga ganin tatin ku ɗauka mutum 13 ne, ba haka ba. Tatin sai aka ce times 13. Ai in kun kula, 13 times 13 haka aka ce. A mutum 13 nan, kowane mutum ɗaya daga cikin 13 nan zai jawo 13. Kowane mutum ɗaya idan ya jawo 13, 13n da ya janyo su ma kowane ɗaya a cikinsu za su jawo 13. Kamun ka ankara sai ka ji an tafi miliyan 13, sai ka ji an tafi miliyan 130. Saboda haka kamun ka ce ta dunkule Najeriya cak, inuwa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya, ta dalilin wannan tatin tatin ɗin. Abinda kawai tatin tatin take nema, addu'a da fatan alkhairi. Idan akwai wani wanda yake da gudunmuwar da zai bayar, ko ta basira, ko ta ajihu, ko ta ƙarfi, ko ta menene, matuƙar za ta amfani al'umma, to tatin tatin za ta yi na'am da shi. Kuma tatin tatin tana da handle handle na social media da za ku gani. Instagram ne, Twitter ne, Facebook ne, WhatsApp ne, wane ne, suna da shi wanda za jama'a za su dinga ba su shawarwari.
Tatin, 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 tatin,